High prolactin ko PCOS, mace jinin al'adanta ya ta wasa ko kuma ya kasance bata samu haihuwa ba. Tabbas babu maganin da ya fi tabbas wajen magance wannan matsaloli na hormonal imbalance kamar Vitex. Sai dai babban illan shi kuma amfani da Vitex ɗin nan, ko kuma damuwan da take cikin amfani da Vitex ɗin nan wajen magance matsalolin hormonal imbalance, shine maganar gaskiya yana da tsada. Sannan kuma yana ɗaukan tsawon lokaci kafin a gama yin treatment ɗin gaba ɗaya. Kar ki expecting idan kina fama da matsalan jinin al'adan ki ya ƙi zuwa ko kuma baki samu haihuwa ba, ki yi tsammanin idan kika sha na sati ɗaya ko 2 za ki samu haihuwa ko kuma jinin al'adan ki zai zo. Zai iya zuwa kuma ba lalle ya zo ba. Abinda masu bincike na zamani suka tabbatar a amfanin Vitex ɗin nan, wato chasteberry, wajen magance matsalolin hormonal imbalance ɗin nan, yana iya ɗaukar har kusan wata 6. Zan buɗe muku daga cikin littafin da reference book ɗinmu da muke amfani da shi a nan wurin amfani da wannan herbs da spices ɗin, insha Allahu yanzu ku gani. So yanzu kun gani, za mu je cikin page ɗin yanzu ku gani. Yawa, so kun ga chasteberry. So kun gani, inda nake so in nuna muku shine yana iya ɗaukan har 6 months ana amfani da shi. Idan kuka duba a hankali, yanzu dai ban ga wajen ba, amma wannan page ɗin da nake haska muku, insha Allahu za ku ga wajen. Yawwa. So na ce in haska muku ne saboda wallahi wasu daga cikin mata da suka mun magana akan, na ce ne in haska muku wannan reference ɗin saboda wallahi wasu daga cikin mata da suka mun complain na rashin haihuwa, na ɗaukewan jinin al'ada, wallahi sun bani tausayi matuƙa, saboda wasu sun ce mazajen ma har sun gaji, sun daina ba su maganin neman haihuwan ko kuma zuwan jinin al'adan, sai ya zama da kansu ne suke yin buga-buga. To alhamdulillahi an samu ingantaccen magani da shi da kanshi zai ga me ake siya kuma me ake amfani da shi, ba kamar misali in mun yi treatment ba, tare da cewa treatment ɗin da muke bayarwa ya fi sauƙi, so amma shi ma yana ɗaukan time. So amma wani lokaci miji sai ya ce a'a, shi fa ya gaji, kaza kaza. In treatment aka ce za a yi wata 3, wani lokaci in namiji ya bayar da kuɗin wata ɗaya, shikenan sai ya gajiya ya kasa ya ci gaba da ba da kuɗin. So amma in kun ga wannan abu ne za a je a siya a shago, so insha Allahu da shi za ku je ku siya ko kuma ya baki kuɗin a je a siya. Wannan Vitex ɗin wanda muka yi order da namu da kanmu ya zo, wanda muka yi order shi namu da kanmu ya zo. So a da muna ba da kilo ɗin shi akan 70,000, 80,000, haka ake ba da shi a kasuwa. So amma yanzu insha Allahu mun yi cutting price tun da namu ya zo, mun bar shi akan 50,000. 50,000, kowa ya ji. In zaki siya ko in zaki siyan ma ko zaka siyan ma matanka, so ka sani cewa kilo ɗin shi yana da tsada, 50,000 ne kuɗin shi kenan. Dan Allah kar ka zo ko ki zo WhatsApp ɗina ko ka zo shagona ka dinga cewa menene sauƙi, kuɗin shi kenan. So wanda zai siya, wanda kuma bai da daman siyan 1 kg, ga 500 grams shi 25,000 kuɗin shi kenan. Yawwa,